أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاء آل فرعون النذر. كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, shi ne ya haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, babban masallacin Juma'a nan cikin garin Dutsen, jihar Jigawa, a wannan rana ta Laraba, wanda yau ne 1 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1447, wanda kuma ya dace da 18 ga watan 2, miladiya 2026. Wannan haɗuwa ta mu ta shekara-shekara ita ce haɗuwanmu ta 23, sakamakon an tsallake shekarar corona. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu da abubuwan da muke faɗa da wanda muke ji. Allah ya sa su zamo hujja gare mu gobe alkiyama, kada su zamo hujja a kanmu. Alhamdulillah, ba da daɗewa ba muka kasance a cikin wannan sura, kuma cikin ƙaddarawar Allah karatu ne na Laraba Laraba wanda da shi aka rufe, kuma sai Allah ya sa shi kuma azumin ya faɗo ranar Laraba. To muna roƙon Allah ya sa muna daga cikin wanda za su yi abin da za su samu kusaci a wajen Allah gobe alƙiyama cikin wannan wata mai albarka. Abin da za mu yi na daidai, muna roƙon Allah ya ba mu cikakkiyar lada. Kurakurai na gajiyawa ta ɗan adam, muna roƙon afuwar Allah da gafararsa da kuma gamdakatar ɗinsa. Muna cikin Suratul Qamar, wanda sura ce da aka buɗe da bayanin mu'jizar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na tsagewar wata. To sannan aka biyo da bayanin kissoshin kafirai wanda suka bijire wa annabawansu kafin zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Aka soma da kissan Adawa, bayan an kammala ta aka shigo kissan Samudawa, bayan an kammala kissan Samudawa aka zo kissan mutanen Annabi Lut. To ainihin gaba ta huɗu na ambatan wanda suka bijire ita ce wannan gaba ta Fir'auna. Labarin ko kuma kissan Annabi Musa da Fir'aun tana daga cikin kissoshi da suka zo wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani. Wani zubin Allah ya ambace su a dunkule kaman a cikin wannan sura. Wani zubin kuma Allah ya filla-filla a wajen ambaton su kaman yadda aka yi a cikin Suratul Shu'ara da ma a cikin Suratul Araf, duk Allah ya ambata, da ma cikin Suratul Taha. Wayannan surori Allah ya ambaci wannan kissa bitafsil. To a nan Allah sai ya ambaci abun a dunkule, aka yi bayanin wuraren izina. Allah subhanahu wataala ke cewa walaqad jaa ala fir'auna an-nuzur.
Tabbas gargaɗi da wa'azuzzuka sun zo wa mutanen Fir'auna. Kazzabu bi ayatina kulliha, sun ƙaryata ayoyinmu gabaki ɗaya. Fa akhadnahum akhdha azizin muqtadir, sai muka kama su kamawa irin ta mabuwayi mai ikon zartarwa. To idan muka duba wannan aya ko wannan ayoyi guda biyu, an ambatan mana gaɓoɓi guda uku. Gaba ta farko, cewa gargaɗi ya zo wa mutanen Fir'auna, ma'ana shi da mutanensa. Gaba ta biyu, sun ƙaryata wannan gargaɗi. Gaba ta uku shine sakamakon bijirewa, kamun da Allah subhanahu wataala ya yi masu. Allah ya ce wa laqad jaa ala fir'auna an-nuzur. Wa laqad, mun sha bamban wato bayani akai, ko dai lamun shi kadai, ko kad ita kadai, ko kuma a hada su kamar nan, duka yana nuna tabbacin abin da ya faru, babu shakku ko tantama ko tababa a ciki. Allah ko da bai kawo su mu'akkidat ba, to mun san zancensa gaskiya ne. Wa man asdaqu min Allah haditha wa man asdaqu min Allah qila. Ba wanda ya kai Allah gaskiyan magana, babu wanda ya kai Allah gaskiyar zance. To amma kasancewa wanda ake magana da su su ne mushrikan Qurayshawa a lokacin saukar wahayi, to sai aka mu'amalance su da abin da suka saba. Allah ya ce tabbas jaa ala fir'auna an-nuzur, gargaɗi ya zo wa mutanen Fir'auna. Anan Allah bai ambaci Fir'aunan shi kankin kansa cewa gargaɗi ya zo masa ba, ana nufin su mutanen kadai aka yi wa gargaɗi ban da shi, ko kuwa ana nufin har da shi? Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce sababin ambatan alu Fir'auna domin wani 'yan majalisa tasa yana ba su muhimmanci, yana yawan shawartar su, abin da suka faɗa shine ake ɗaukan matsaya a kai. Qala liman hawlahu ala tastami'un, kaga yaji sun ji, to amma da kita ala shawartar su ko ke tuntuɓar su akan abubuwa. Malaman lugha suka ce alul insan ko alul mar'i humul multasiquna bihi, wato wanda suke da alaka mai ƙarfi tattare da shi, ko dai alaka ta jini ko alaka ta zamantakewa. Wasu malaman tafsiri sun ce abin da yasa aka ce alu fir'auna domin al'adan wancan wato ainihin ƙarni nasu, mafi yawa zai zama mai mulki da wahala kaga wani a jikinsa wanda ba ɗan jininsa ba, wanda ba ɗan family ɗinsu ba, ma'ana sai wanda yake ɗan jininsa, ɗan uwansa na jini, domin su ya fi amince wa su raɓe shi, su yake ganin ba za su cuce shi ba, ba za a haɗa kai da su a cutar da shi ba. To sai ya zama majalisar Fir'auna mafi yawa danginsa ne na jini, da shawararsu zai ƙulla kuma da shawararsu zai kwance. To Allah sai ke cewa walaqad jaa ala fir'auna an-nuzur. Wannan an-nuzur, malaman tafsiri sun yi saɓani me ake nufi da an-nuzur. Wasu suka ce ana nufin gargaɗi bayan gargaɗi. In muka ce an-nuzur kenan al-inzar, sai ya zama jam'u inzar, saboda Annabi Musa ya faɗa, ya maimaita, ya faɗa, ya nanata, ya faɗa, ya sake faɗa. Kenan wannan faɗa da yayi ba lokaci ɗaya ba, ba rana ɗaya ba, ba munasaba ɗaya ba, to ya cancanci a ce an-nuzur domin gargaɗi ne bayan gargaɗi. Wasu malaman tafsiri suka ce a'a, an-nuzur shine jam'i na an-nadhir, mai gargaɗi. To dawa dawa suka je masa idan an ce jam'i ne? Wanda suka je masa shine Annabi Musa da yayansa Annabi Harun. To sai suka ce an ambace su ne an ce an-nuzur domin a kambama matsayinsu, a girmama darajarsu. Suka ce kuma domin jam'i yakan soma daga biyu, in tatuba ila Allahi faqad sagat qulubukuma, ba a ce qalbakuma ba. Wa Dawud wa Sulaiman idh yahkumani fil harthi idh nafashat fi ghanamil qawm wa kunna li hukmihim, ba ce li hukmihima ba.
An ce idh yahkumani, sai aka ce kuma li hukmihim, dan a nuna cewa jam'i zai iya farawa daga biyu zuwa sama. Wasu malamai suka ce a'a, abin da ake nufi an-nuzur kullu ma yunzaru al-insanu bihi, duk abin da za a ja kunnen dan adam da shi, to wannan sunansa ainihin annazir. Shi yasa da Allah yake zargin yan wuta yake ta awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akum an-nadhir. Yanzu ba mu raya ku a duniya ba, rayuwar da duk wani wanda zai ji wa'azi ya kamata ya ji wa'azi, kuma mai gargaɗi ya zo muku. Wasu malamai suka ce furfura ake nufi. Duk lokacin da kaga farin gashi tattare da kai, to ana ce maka ka taka a sannu, yanzu ka so magangara, eh, da can hawa kake. To sai dai abin tausayi, Najeriya mu ta yau masu hawan ma ana samun farin gashin tare da su. Allah ya laddafa mana. To almuhim, kun ga furfura an ambace ta annabir, mai jan kunne. To kenan duk abin da zai zamo jan kunne sunansa annabir. Da wannan wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce ana nufin waɗannan ayoyi guda tara. Walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinat fas'al bani Isra'il idh ja'ahum faqala lahu fir'aunu inni la'adhunnuka ya Musa mashura. Allah ce tabbas mun baiwa Annabi Musa ayoyi guda tara. Wannan ayoyi Allah ya ambaci mafi yawansu a cikin suratul Araf. Allah ce wa laqad akhadna ala fir'auna bis-sinina wa naqsin min ath-thamarati la'allahum yadhakkarun. Fa idza ja'atuhumul hasanatu qalu lana hadhihi wa in tusibhum sayyi'atun yattayyaru bi Musa wa man ma'a ala innama ta'iruhum inda Allah walakin aktharuhum la ya'lamun. وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسهرنا بها فما نحن لك بمؤمنين فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم. Kun ga a nan aka ambaci abubuwa biyar kafin su can baya akhadna ala fir'auna bis-sinina wa naqsin min ath-thamarati, kaga biyar ga biyu bakwai, sannan al-asa wal yad, kenan sun zama ainihin ayoyi guda tara. To kowanne jan kunne ne, gargaɗi ne cewa lalle Fir'auna ya shiga taitayinsa shi da mutanensa, Annabi Musa annabin Allah ne kuma gaskiya zo da ita. To duk da wannan jan kunne bayan jan kunne, kun ga wannan ba lokaci da aka aiko su ba, za a ɗanɗana masu kuɗa, ko dai da ruwa na kwazari, ko fari, ko jini, ko kwaɗi, ko ƙwari, ko kuma fari, ko ƙarancin ‘ya'yan bishiyoyi. To duk wanda aka yi masu za su ce ya Musa du'u lana rabbaka bima ahida indaka la in kashafta anna rijza lanu'minanna laka wala nursilanna ma'aka bani Isra'il. Ya kai Musa, ka roƙa mana Ubangijinka. Kun ga fitsara, ba Ubangijinmu ba, ma'ana ubangijinsa ne shi. La in kashafta anna rijza, in dai har yayi mana wannan matsala da wannan bala'i, la nu'minanna laka, to za mu imani. Ma'ana sharadi ne, in ana so a imani da kai to a janye, in ku ba zai yi ba, ba za a imani ba. Allah da haƙuri yake. To almuhim, wannan ayoyi ɗaya bayan ɗaya, to Allah subhanahu wata'ala sai ke cewa kazzabu bi ayatina kulliha, sun ƙaryata ayoyinmu gabaki ɗayansu. Ma'ana babu aya ɗaya da ta yi tasiri a cikin zukatansu suka rusuna ma Allah subhanahu wata'ala. To ayoyi sun je, sannan kuma me ya biyo baya? Ƙaryatawa. Kazzabu bi ayatina kulliha. Allah bai ce kazzabu bil ayati ba, sai ce bi ayatina, dan aga girman abin ayoyin mu, mu muka aika wannan ayoyi. Ya kamata su ga girman ayoyin saboda girman wanda ya aiko su, amma ba su yi wannan ba. Kuma ba a samu wani ɗan ɓangare da suka yi imani ba, a'a, kulliha, sai suka ƙaryata ayoyin mu gabaki ɗaya. Abin da ya zamo sakamako, fa akhadnahum, sai muka damƙe su, akhdha azizin, kamu irin na mabuwayi, Muqtadir, mai ikon zartarwa. Zaka iya ganin wannan sifar ta kasance ɗaya a wajen wani ai mutum zai zama al-aziz. Al-aziz shine allazi la yughlab, wanda ba za a iya rinjayarsa ba. Wani Allah zai bashi ƙarfi na jiki, wani Allah ya bashi ƙarfin tunani, wani Allah ya bashi ƙarfin mulki, wani ƙarfin dukiya, ya zama duk tsararrakinsa ya fi ƙarfin su a nan. To amma kuma bai zamo muqtadir ba. Al-muqtadir mushtaqqun min al-qudra. Allah ya ambaci kansa al-qadir ko al-qadir ko al-muqtadir. To amma sai suka ce ziyadatul mabna yadullu ala ziyadatul ma'ana. Al-muqtadir shine wanda babu kashi tare da shi, shine wanda idan ya so zartawa ba wanda ya sai hana, shine Allah subhanahu wataala. Malamai suka ce abin da yasa Allah ya amfani da wannan wala Allah, saboda yadda Fir'auna ya sha kanshi ya nuna babu wanda ya isa, ya mila ya sha iska ya cika ya batse, ya ce ana rabbukumul a'la, ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san wani abin bauta gare kuma in ban da ni. Yace shine abin bauta mafi girma. Sannan ya wulaƙanta Annabi Musa, yake cewa qala ya qaumi alaysa li mulku misr wa hadhihi al-anhar tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin. Yace ya ku mutanen Misr, wai ba ku san cewa mulkin Misr nawa ba ne? Ba kwa da wannan masaniyar? Wa hadhihi al-anhar, kuma ga koramu nan suna gudana ƙarƙashin gine-ginen gidana, duk ba ku yi la'akari da wannan ba? Ko ba kwa gani ne? Afala tubsirun. Sai ce am ana khairun, shin yanzu ni ne nafi, am hadha alladhi huwa mahin, ko wannan wulakantaccen, wal iyaz billah. Annabi Musa yake faɗa ma wannan, ni nafi ko wannan wulakantaccen, wala yakadu yubin, magana ma bai iya ba. Annabi Musa kun san Allah ya jarabe shi da dan guraguran harshe sakamakon wuta da ta ƙone harshen sa. To da wannan Fir'auna yake masa ba'a, yake wulaƙanta shi, yake muzanta shi. To tunda ya nuna cewa shine mafi ɗaukaka, shine mafi buwaya, to sai aka yi masa kamu na irin irinsu, sai aka yi masa kamu irin wanda ake makangararru irinsu. Wato a wannan munasaba na taɓa kaito muku wata ƙissa ta wani malami gwanin wa'azi, mutum ne mai inkarul munkar da annabi anil inkarul munkar da kuma al'amru bil ma'ruf. To ya kasance yayi wa'azi kuma sai ya ɗauki mataki shi da kansa inda zai iya ɗaukar mataki. In ya ga mutane sun yi taro suna shan giya ko suna caca, sai da shi ɗalibai sai ya fasa su. In an zo ana shan giya ana sabon Allah, sai zo ya farfasa abubuwan giya. To abu sai yayi wa kangararru yawa, suka kai wa sarkin garin su kangararre ɗayan cewa ta malam wani fa ya hana su sakat, ya hana su shan ruwa, ya hana su su yi walwala, duk inda za su shakata sai ya hana. To kangararren sarkin garin sai ya sa aka samo fitsararrun makaɗa da mawaƙa, aka haɗa tulunan giya da mazuban giya, aka haɗa saƙon Allah. Sai ce aje a kira malam wani. Aka kira shi, sai ce to mun ji kana hana talakawa walwala, mu ma yanzu ka zo ka ɗauki mataki a kanmu. To saboda malami ne ƙwararre mai ilimi mai natsuwa, sai ce ranka ya daɗe, ai ina inkari ga irina irina ne talakawa masu sauƙin gata. Amma aljibal fa kama qala Allah ta'ala wa yas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa. Yace duwatsu irin ku ba za mu iya taba ku ba. To sai dai yadda Allah yake cewa suna tambaye ka dangane da dutse, ya Allah zai da shi gobe alkiyama? Allah ce ka faɗa cewa Allah zai sheke su ya tafi yadda su zama ƙura. To da Allah ya tarfa wa garin sa nono sai ce tubtu ila Allah lasu min aljibal.
Na tuba ma Allah, ni ba dutse ba ne ba, saboda haka a je a zubar da wannan kwalaben, na tuba na daina. To kaga wannan yana nuna maka hikima ta da'awa. Yanzu a cikin kalma ɗaya ya masa wa'azin da ya ratsa shi, ba zagi, ba bakar magana, ba reni. Amma dai ya nuna masa shi in ya fi ƙarfinsa, to shi ma akwai saman da tafi ƙarfinsa. To kuma ba zai so a yi arba da waccan saman ba, gale ya zama tun yanzu ya sauka daga matsayinsa. Almuhim, malamai suka ce saboda kangarar da Fir'auna ya nuna shi fitsararre ne, kangararre ne, to Allah sai ya masa wannan kamu. Kun ga a nan da aka ce wato fa akhadnahu akhdha azizin muqtadir. Da Allah bai yi bayanin halaka Fir'auna ba, wani zai kaddara shaƙe shi akai, ko wata sarka aka zuro daga sama aka rataye shi aka sama da shi, ko mala'iku aka samu suka yi masa, aka aiko suka yi masa daurin tankila, ko dai ba shi ba. Ruwan da yake gadara da shi cewa wa hadhihi al-anhar tajri min tahti, to da wannan ruwan ne Allah subhanahu wataala ya halaka shi, Allah ya kaskanta shi, Allah ya wulaƙanta shi, yayi masa kamun da ba zai iya kubucewa ba. To wannan bayin Allah, kamar yadda kullun nake faɗa, in Allah ya kawo mana kissan al'ummatai, ba labari kawai ake ba mu mu je daɗi mai annashawa ba, darasi ake so mu ɗauka. Yanzu wannan kissar mun ce ba a yi tafsiri a nan ba, amma idan muka duba wasu sauran ɓangarori yadda Fir'auna ya yi kangara, inna Fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana min musrifin. Allah yake cewa Fir'auna yayi ɗagawa a ban ƙasa, ya nuna fin ƙarfi da zalunci da rashin tausayi, ya gididdiba mutanensa, ya sa su ƙungiya-ƙungiya, wanda suke ‘yan Banu Isra'il, ƙabilar Banu Isra'il, ya dunga saka su aikin wahala, fasa dutse, haƙa ramuka, dakon abubuwa masu nauyi, azaba mara ƙarewa. Ba ma a nan ba, ya ci gaba da yanka ‘ya'yansu maza, yana ƙyale ‘ya'ya mata. Ya gama wannan fitsara, ya gama wannan zaluncin. Na faɗa maku a baya, malaman tafsiri suka ce lokacin da Annabi Musa ya yi addu'a, ya ce, Rabbana innaka ataita Fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya, rabbana liyudillu an sabilik, rabbana tumis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al-alim. Yace ya Allah, kai ne ka baiwa Fir'auna dukiya, ka bashi abubuwa, ka bashi ɗaukaka, ka bashi kayan ado, ka bashi kayan alfarma, ko dai liyudillu ko liyudilla liya, in muka ce yadilla ko liyudillu domin ya zama sun bata su da kansa, liyudillu dan su batar, to duk biyun ma sun yi. To sai ce rabbana tumis ama ala amwalihim, Allah ka shafe dukiyoyinsu, washdud ala qulubihim, kuma Allah ka riƙe zukatansu kada imani ya shiga, kar su karɓi gaskiya, fala yu'minu, kada su yi imani, hatta yarawul azab alim, sai sun ga azaba mai radadi. Annabi Musa yake addu'a, yayansa Annabi Haruna yana cewa amin. Qala qad ujibat da'watukuma fastaqima. Allah sai ce an karɓa addu'ar ku, ku je ku saurara. Allah da kansa ya faɗi wannan. Malaman tafsiri suka ce sai da aka yi shekara 40 sannan aka halaka shi. To a baya shekara nawa yayi yana mulki? Ba ambata ba. To wannan kissa mai take nuna maka? Komin nisan gona da tsawonta akwai kunya ƙarshe. Kuma komai jabberancin jabberi, to akwai ran da zai rena kansa, akwai ran da zai yaba aya zaƙinta. Kuma wannan a gefe ɗaya ana nuna maka duk wanda ake zalunta gata ake masa a wajen Allah. Duk wanda ake zalunta to akwai ran da shi ma zai dara, akwai ran da shi ma zai yi walwala, akwai ran da zai farin ciki. Wannan bayin Allah darasi ne a kowace ƙasa, a kowace duniya, a kowane gari. Duk lokacin da za a samu wani azzalimin shugaba, Ɗan kama karya, mai wariya, mai rashin mutunci, mai rashin tausayi, mai rashin ko in kula. Talakawa suna shan wahala, mutane suna tsitsi, ba a kula da su ba. To su yi haƙuri, su gyara tsakaninsu da Allah. Shi wannan mai mulki dole zai je ƙarshe koma wane ne. In an ce Fir'auna yanzu bayan an ce an amsa addu'a ma shekara 40, yanzu dududu mulki shekara nawa ake yi? Wani shekara 2 ya gama, wani shekara 1 ma, wani ma bai shekara, wasu shekara 4, wasu 8, wasu 20, iyaka dai abin da za a yi kenan. Kololuwa a ce mutum ya shekara 50. In ku ya wuce 50 yana mulki sai ya zama kaya. Shi a wahale na tare da shi a wahale, tunda komai a sakwarkwace, jikinsa ya sakwarkwace, ƙwaƙwalwa ta sakwarkwace, tunani ya sakwarkwace. Ma'ana wannan gaba tana nuna ya kai bawan Allah, ka ɗauki duniyan nan takaitaccen abu. Duk wani daɗi zai ƙare, duk wata wahala za ta ƙare, ko menene akwai iyakarsa. Wa kullu shay'in indahu bi miqdar, duk wani abu a wajen Allah yana da gwargwado. Saboda haka wannan ban haƙuri ne ga mai sauƙin gata wanda yake ƙarami. Wannan aya jan kunne ne ga duk wanda Allah zai bashi matsayi ya zama bai da tausayi, bai kulawa, ba zai yi adalci ba, ba zai nuna ainihin sanin ya kamata ba. Allah ya sa mu dace. To saboda haka Allah bayan ya faɗi gaman da Fir'auna ya gamu da shi da shi da mutanensa, to sai ya tambayi mushrikan Qurayshawa ya ce,
أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر أم يقولون نحن جميع منتصر.
Allah subhanahu wataala ya faɗi adawa da ƙarfin da ya ba su da dukkan irin abin da Allah ya ba su imkaniyat, ga ƙarfin jiki, ga tsawon shekaru, ga lafiya, ga tattalin arziki, ga dukkan abin da ake so. Sannan samudawa su ma haka, mutanen annabi Lut an ambace su. To sai aka zo kan mutanen Fir'auna. To sai Allah yake ce ma mutanen Makka na wannan lokaci, akuffarukum, shin kafuranku khairun min ulaikum, shin su ne suka fi wa'yancan matsayi da daraja da ƙasaita? Am lakum bara'atun fi zubur, ko kuna da wata kuɓuta a cikin littafan da Allah ya saukar cewa ku kai abin da kuka ga dama ba abin da zai biyo baya? Am yaquluna nahnu jami'un, bal su suna cewa nahnu jami'un muntasir, mu ɗin nan wata jama'a ce masu ƙarfi wanda za mu ci nasara a ko'ina, a kowane hali, a kowane yanayi. Wannan tambaya da Allah subhanahu wataala yayi tambaya ce wadda wala Allah ba ta da buƙatar amsa, domin su'alu inkarin ne. Allah subhanahu wataala yana cewa walaqad makkannahum fima in makkannakum fi waja'alna lahum sam'an wa absaran wa afida fama aghna anhum sam'uhum wala absaruhum wala afidatuhum min shay'in idh kanu yajhaduna bi ayati Allah wa haqa bihim ma kanu bi yastahzi'un. Allah ke cewa walaqad makkannahum, tabbas mun ba su dama, kamar yadda muka ambata tsawon shekaru, ƙarfin jiki, lafiya, kuɗi, dabbobi, amfanin gona, duk abin da shi za a rayu, to Allah ya musu wannan. Makannahum walaqad makkannahum fi ma in makkan, ai fi ma makkannakum fi, mun ba su abin da ba mu taɓa ba ku irinsa ba. Duk abin da aka ba wanda ake sauke wahayi a wajensu da ma mu ɗin nan, to ina tabbatar muku bai kai na wayancan ba. Na farko wayancan dukiya ce zaunanniya wadda ba a ji za ta ƙare, kuma ba tunanin wani zai zo ya yi juyin mulki ya hambare wani ko ya ƙwace mulki ko ya kashe shi, ba sa da wannan tunanin. Sannan ga tsawon shekaru, Sannan ga isassun dabbobi da dukkan abin da ake nomawa. Abin da suka fi mora shine lafiya. Malamai suna cewa sai mutum yayi shekara sama da 100 bai kwanta rashin lafiya ba. Sama da shekara 100 bai kwanta rashin lafiya ba. Don Allah, wane ne yanzu ya kwana 100 a cikin masallacin nan? Ba mura, ba typhoid, ba malaria, ba duk in wasu kunji-kunji. Da Allah wai sun yayi kwana 100 fes, baka zo kana ɗan tari ba ko kana face majina. Kwana 100, da Allah waye a nan ciki? Ina kuma malam mai masallaci wanda ya je ya sha Zamzam. To almuhim, Allah ya ba su cikakken lafiya. Ma'ana duk abin da Allah zai baka, idan lafiyar ka ragaggiya ce, ba za ka mori wannan abin ba. Sannan kwanciyar hankali, Allah ya ba su kwanciyar hankali. Fitarsu da dawowarsu mutum bai tararrabin komai, bai tsoron komai, yayi tafiya cikin dare, yayi tafiya da safiya, duk inda ya ga dama shi kadai ya je ya dawo, bai tsoron komai. Mu ma haka ne ko? Wane mutum? A cikin gari ma yanzu idan dare yayi kana shakkun ka tafi wata unguwar, komai zai iya faruwa. To mu yanzu ga ƙarancin lafiya, ga gajeruwar rayuwa, ga rashin kwanciyar hankali. Tashin hankalin yau da kullum wallahi ya ishe ka. Matashi zaka gani ba shi da aure, amma wallahi sai ka bashi sako ka ce a gaida wani, amma sai wajen sati ya tuno saboda tashin hankali. Bai ciyar da kowa ba, da ciyar da shi ake, amma bala'in kansa ya ishe shi. To ina ga a ce mata biyu, 'ya'ya kaza, wannan kuma ya zaka same shi? To Allah ya ma wa'ancan mutane irin wannan, amma kuma sun kai labari? Ba su kai labari ba. Yanzu zaka ga cewa duk wani wanda yake isasshe babba akwai likitansa, wane likitan wane, wane likitan wane, saboda ana jin komai zai iya faruwa na rashin lafiya. To su ba wannan tunanin a cikin rayuwarsu. To ashe kaga Allah ya musu abubuwa na gata da tagomashi, sai dai kash suka yi fatali da wannan, ba su bi Allah ba, kuma ainihin suka haɗu da mummunan sakamako, wal iyaz billah. To sai Allah ke ce akufarukum khairun min ulaikum. Yanzu ku da kuka bijire wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kafiran ku sun fi waɗancan kafiran matsayi ne? Inda amsar e ne, to sai su ce eh, wannan namu sun fi waɗancan tsawon rayuwa, sun fi waɗancan dukiya, sun fi waɗancan lafiya, sun fi su dabbobi, sun fi su amfanin gona. Mu fa wannan al'umma ta manzo alaihi salam ya ce amaru ummati 60 aw 70, rayuwa ko shekarun al'umma ta 60 ne ko 70, kaɗan ne suke wuce wannan. Ma'ana average ɗin al'umman manzo alaihi salam 60 70, wanda suke haurawa ba su da yawa. To su waɗancan wani shekara 500, wani ya shekara ma kusan 1000. Annabi Nuhu shekara 50,000 ta wa'azi. Wasu malamai suka ce akwai wanda nan ya zo ya same su kuma aka halaka su a gabansa. Ma'ana kenan sun fi shi shekaru, tunda shi ya zo ya same su a raye kuma ya rayu da su kuma aka ainihin halaka su a gabansa. Kaga akalla za a ce sun ɗara shi shekaru, tunda bai shekaru da yawa ba bayan ruwan tufan. To Allah subhanahu wataala sai ce akufarukum khairun min ulaikum. Shin kafiranku sun fi wancan ne? Ma'ana sun fi su matsayi a wajen Allah da wata daraja, shi yasa za su yi abin da suka ga dama kuma su wanye lafiya? Amsa shine a'a. Am lakum bara'atun fi zubur, ko kuma a'a, kuna da wani tabbas a cikin littattafan da Allah ya sauko zuwa ga annabawa cewa ku wannan al'umma ta ma'aiki alaihi salam, ku yi abin da kuka ga dama, ba za a yi muku azaba ba, ba za a tsangwame ku ba, ba za a takura muku ba, duk wanda ya sabo ya sha lalai. Akwai wannan? Babu. Kenan kafiran Qurayshawa ba su fi wa'ancan kafiran ba ta fuskan abubuwa da nizana. Sannan ba su da wani abu a rubuce a wajen Allah cewa su sai abin da su ga dama za su sha lalai, ba su da wannan. To sai ke cewa am yaquluna nahnu jami'un muntasir. Wannan am bi ma'ana bal, bal yaquluna, abin da suke cewa nahnu jami'un, Mu wata jama'a ce, wata al'umma ce muntasir, ko dai mu ce muntasir masu taimakon junanmu, ba ma yadda wani ya cuci ɗan uwanmu daga waje, ko muntasir masu dunkulewa ne su tunkari wani abokin gaba na waje. To wannan shine cika bakin da suka yi, shine wato ainihin homa da alfahari da suka yi. Allah sai ce sayuhzamul jam'u yawalluna dubur. To a nan Allah subhanahu wataala ya nuna sun yi alfahari da me? Da yawa, da ƙarfi, da iya kare kai. To sai malamai suke cewa ba wai kangararren bawa ba, ko da musulmi ne, idan yana so ya ga karyewar lagonsa, to yayi alfahari da wani abin da Allah ne ya bashi, to sai an nuna masa kun bai isa ba. Kun ga sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, musamman wanda suka shigo addinin musulunci ba daɗewa, lokacin da aka yi fatahu Makka, daga nan aka wuce gazwatu Hunain, suka kalli kawunan su, wasu malamai suka ce sun kai kusan mutum 12,000. Sai suke cewa lan nuhzamal yawma min qilla, inda can saboda karanci ake cin nasara akan mu, to daga yau ba wanda ya isa ya ci nasara akan mu. Sahabbai ne lamba biyu a daraja in ka cire annabawa sai su, kuma suna tare da mafi daraja halitta Allah alaihi salatu wassalam, amma suka cika baki, Allah bai ƙyale su ba. Sai ce wa yawmu Hunain iz a'jabatkum kathratukum falan tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Allah ya ce laqad nasarakum Allah fi mawatin kathira, Allah ya taimake ku wurare daban-daban. Wa laqad nasarakum Allah bi Badarin wa antum adilla, Allah ya taimake ku a Badar kuna yan kadan, ko 300 ko da 13 ko da 14 ko da 15, mushrikan Qurayshawa daga mutum 900 zuwa 1000, su da cikakken abinci, cikakken guzuri, cikakkun kayan fada, ko kuma ba abubuwan hawa, ba guzuri, ba kayan fada, amma Allah ya ba ku nasara akan su. To amma wa yawmu Hunain, a wunin da aka yaki Hunain, iz a'jabatkum kasratukum, yayin da yawan ku ya burge ku, falam tuguni ankum shay'an, wannan yawan bai amfana muku komai ba. Wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat, ƙasa ta yi kunci gare ku duk da faɗinta. Ku duba sahabbai, mun ce mutum kusan 12,000, ko kun san da wuri yayi wuri wanda suka rage ta da mai da salam ba su wuce mutum 10 ba? Duk gabaki ɗaya kowa kafa mai nasi ban baki ba, saboda Allah ya ba su darasi. Wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin, sannan kuka kifa a guje. Me yasa Allah ya musu wannan? Saboda sun yi alfahari, sun nuna karansu ya kai tsaiko. Shi yasa Allah ke cewa likai la ta'sau ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah subhanahu wataala yake cewa kada ya zama kun yi nadama, kun ji haushi, kun samu ɓacin rai ga abin da ya kubuce, kuna son kaza, kun so ku samu kaza, Allah bai ba ku ba, ko kuma ya ba ku ya karɓe, kada ku dinga korafi, kuna butulci, kuna kai karar Allah. Sannan kada ku yi alfahari da abin da aka ba ku, baka akai asali ba naka ba ne, ilimi ne, matsayi ne na sarauta, na mulki, wani abu ne wanda ake alfahari da shi na kowane irin abu, kyauta ce ta Allah. Kada ka yi kafafa, kada ka yi alfahari, kafin kai an ba wa'insu ninkin ba ninkin wannan, yau ina suke? Babu su. Kuma gaba za a ba wasu sama da kai. Kai ma abin da aka baka ɗan kaɗan ne, bai ja abawa ya tsunka ba, to akan me za ka yi alfahari? To a nan Allah ke cewa am yaquluna nahnu jami'un muntasir. Kun ga yanzu an samu wato matsala biyu, ga kafirci ga kuma ainihin alfahari. Suna cewa nahnu jami'un muntasir, Mu ɗin nan wata al'umma ce dunkulalliya wacce take duk abin ta sa gaba sai ta ci nasara. Ma'ana suna ganin ma'aiki alaihi salam bai isa ya ɗauki wani mataki a kansu ba, bal su ne za su ɗauki mataki a kansa kuma su ci nasara. To ga amsa da Allah subhanahu wataala ya ba su.
سيهزم الجمع ويولون الدبر، بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر.
Allah subhanahu wataala sai ce sayuhzamul jam'u, da sannu ba da dadewa ba za a karya wannan jam'in, ma'ana wannan taron, wayuwalluna dubur, kuma su kifa a guje su ba da baya. Bal sa'atu maw'iduhum, ba a nan abin ya tsaya ba. Alƙiyama ita ce lokacin alƙawarin azabarsu. Wasa'atu, kuma ita alƙiyama, adaha, ita ce tafi tsananin bala'i, wa amar, ita ce tafi tsananin ɗaci. Wato kamar yadda na sha faɗa, ka ji gaskiya ka tarar da gaskiya sai zancen Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan sura ce Makkiya kamar yadda muka faɗa tun a farkonta. Allah ce sayuhzamul jam'u, wannan taron nasu, wannan wato ainihin dandazan nasu da suke alfahari da shi, sayuhzamu, to ba da daɗewa ba za a karya shi. Sannan wayuwalluna dubur, kuma su kifa a guje su ba da baya. Aya ce Makkiya, sura Makkiya. Sayyidina Umar ya ce wannan aya na daɗe ina ta karanta ta, amma ban san menene fasarar ta ba sai a ranar Badar. Manzo alaihi salatu wasalam, saboda mu'jiza sun mun sha faɗa, bayan ya gama addu'o'i ya zo da sandarsa yayi da'ira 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 kusan har da'ira 70. Yace kafiri ne a wannan da'irar zai faɗi, kafiri ne a wannan da'irar, kafiri ne a wannan da'irar. Haka manzo Allah ya zana su, kuma babu wanda ya tsallake. Kowa a cikin wannan da'iran Allah ya ɗauke ransa. Aka ɗauki 24 a cikinsu gogaggu ta fuskar kafirci da nuna isa da takama da nuna ba wanda ya isa. Aka ɗauke su aka jefa a cikin rijiyar Badar. Aka jefa su a ciki a matsayin mushe, mushin mamara amfani. To kun ga Allah da ya ce sayuhu zamul jam'u, Allah baya gaggawa. Wala Allah an samu shekaru ma ko da ba su kai 10 ba, Allah ce ba daɗewa za a wato karya wannan taron nasu, sannan kuma ya zamo sun kifa a guje. Allah ya yi musu ko bai yi musu ba? Allah ya yi musu. Su da shirin yaƙi suka fito, sahabbai ba da shirin yaƙi ba. Kamar yadda muka faɗa, su zo da dukkan imkaniyat, amma Allah ya ba da nasara a kansu, aka yi ƙasa-ƙasa da su, aka karkashe su, sannan aka kama 70 a hannu, sai da suka biya fansa sannan aka sake su. Dan Allah ya nuna wa manzo alaihi salam da shi da sahabbai, waman nasru illa min indillah. Kuma su ma kafiran su gane cewa ƙarfi ba bakin komai ke a wajen Allah ba in dai bai ba da nasara ba. To haka Allah subhanahu wataala yayi musu, ya ce sayuhzamul jam'u, ba dadewa ba za a karya wannan jam'i, sannan wai wallo na dubur, kuma ya zama ainihin sun kifa a guje. Sai ya ce balis sa'atu maw'iduhum. Wato wannan idrabi ne intikali, ana bayanin kaskancin da Allah ya musu a duniya da azabar da Allah ya ɗanɗana musu lokacin da aka zuba su a cikin rijiyar Badar. Manzo alaihi salatu wassalam ya je ya leƙa, ya ce in ce ko kun tabbatar yanzu abin da nake faɗa muku gaskiya ne? Sai na Umar ya ce ya ma'aikin Allah, ya kake magana da gawawwaki wanda sun mutu? Ya ce ko kai yanzu baka fi su jin abin da nake faɗa ba, suna jin abin da nake faɗa. Allah ya kiyashe mu da dana sani. Hausawa sun ce ƙeya ce a baya take. Shi yasa duk lokacin da ake faɗa maka, to wallahi ka karɓa muddin dai alkhairi ne. Yanzu su lokacin manzon Allah yake faɗa musu wannan, ji suke ina ma a dawo da su duniya su yi imani dan kada su sake faɗawa irin abin da suka faɗa. Sai dai kash, bakin alƙalami ya riga ya bushe. To Allah sai ya ce bal sa'atu mau'iduhum. A'a, alƙiyama ita ce alƙawarinsu, ma'ana duk abin da aka yi musu a duniya na ɗanɗana kuɗa ko kisa ko azaba, wannan ba bakin komai ba ne ba. Allah ya kiyaye, mutum ne za a zo a feɗe shi da ransa, sai aka ɗan mare shi ko aka tsira masa allura. Me ya tsira allura akan wanda za a zo a feɗe shi da ransa? Kaga ba komai ba ne ba. To abin da Allah ya yi musu a duniya na wulakanci, na kaskanci, ba bakin komai yake akan abin da za su tara a lahira ba. To sai yasa sai aka yi idrabi intiqali, Allah ya ce bal sa'atu mau'iduhum. Wannan abun dan abu ne bai ja abawa ya tsinka ba, alƙiyama a nan babban al'amari yake. Bal sa'atu mau'iduhum, alƙiyama ce alƙawarin su na azaba. Sai ce wasa'atu adaha wa amar, ita kuma alƙiyama ita ce mafi tsananin bala'i. Allah ka kiyashe mu. Kuma ita ce mafi tsananin ɗaci. Bayan Allah, labarin nan da Allah ke ba mu gaskiya ce, kuma tabbas ne, kuma dahir ne. Abubuwa sun faru a gabanka wanda dole ka yadda da wannan, ka gaskata abin da ake faɗa gaskiya ne. Yanzu dan Allah a yau ka jaraba, Allah ya kiyaye, baka da lafiya, kana zazzaɓi, a ce ma ka je ka yi suraci. Na san dai ka taɓa suraci. Suracin nan ruwa ne za a tafasa, kai ko ma kada a sa wani ganye, yanzu a je a samu ruwa kawai a tafasa shi, ka zo ka kifa fuskarka a rufe ka da bargo, a ce za ka yi minti 30. Dan Allah me kake yi za ka fuskanta? Kun ga suraci wani abu ne na neman lafiya. Baka da lafiya ne zaka wani abu da kake so ka samu lafiya. In ka taɓa yin suraci ka san meye suraci. In baka taɓa yi ba, dan Allah yau ka je ka gwada. Ka tafasa ruwa yana siraci, ka kifa kanka ka ɗora bargo, ka ga cewa zaka iya jurewa minti 5. Wallahi ba za ka iya ba. To wannan ba wutar bace, ruwa ne na zafi, kuma ba taɓa ruwan kai ba, ɗan hayaƙinsa ne ke sama. Yanzu a ce Allah ya kiyaye, azabar da Allah zai wa ɗan adam ba wuta za a sa shi ba, a ce sulaci za a diga yi masa kullum. Wallahi mutum ya shiga 3000 ta masa kaɗan, ba shiga uku ba. To manzo alaihi salam ya ce wannan wutar tamu ta duniya kusan bai wuce kashi 1 akan 70 ɗin wutar lahira ba. Kuma da Allah ya yi wutan nan ya san cewa akwai kangararrun da dole sai an hora su. Allah ce kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Adana Allahu ajara. Shi yasa lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗi wutar jahannama cewa sama wuta, ƙasa wuta, kowane gyaffa, Allah sai ce ya ibadi fattaqun. Amma wani in ka faɗa kai ina ganin kawai kana ɓata maka kanka lokaci, baka da abin yi ne, shi yasa wai kake faɗan wannan ko kake sauran wa'azi. Amma da Allah zai dan kama shi minti ɗaya cikin sai ya kulle, to lokacin zaka je wayo Allah na, Allah nasa ne shi kadai ma, wayo Allah na, wayo Allah na. Ciwon ciki shi ma na minti 3 baka iya jure masa ba. To shi yasa Allah sai ya ce wasa'atu adha, alƙiyama ce mafi bala'i, wa amar ita ce mafi tsananin ɗaci. Malamai suka ce a nan da aka ambaci ɗaci, ɗaci wani abu ne wanda ake ɗanɗana da baki, to amma kasancewar kalman ɗaci hatta a wajenmu ba ta tsaya ga abin da za ka ɗanɗana a baki ba. Za a ce wani an faɗa masa magana mai ɗaci, ba a baki ya ɗanɗana ya ji ɗacinta ba, to amma saboda abin da magana ta ƙunsa na rashin daɗi wanda bai so ya ji wannan ba, ya daɗe yana juyayi, me yasa ma aka faɗa masa wannan magana?
To Allah sai ya ce alƙiyama ita ce adaha, ma'ana duk abin da kake lissafawa bala'i a duniya, to bala'in alƙiyama ya fi wannan. Duk abin da kake lissafawa tashin hankali da damuwa a duniya, to alƙiyama ta riga ta wuce wannan. Dan ko ba komai, duk wani bala'i na duniya takaitacce ne, lokaci gare shi zai ƙare. Ko menene a duniya, ko daɗi ko wahala, ba abin da zai ɗore. To amma ita alƙiyama fa abu ne wanda yake tutur babu lokaci. Ku duba hadisi ya nuna za a zo da wanda ya fi kowa talauci a rayuwar duniya kuma ya bi Allah, sai a saka shi a cikin aljanna, sai a ce mashi tun da kake ka taɓa shan wahala? Ya ce Allah ban taɓa sanin wani abu wahala ba. Kila shi ya fi kowa talauci, kila bai taɓa ƙoshi a wuni ba, kila kullum tsumma ne tattare da shi, wurin kwanansa ma bai taka kara ya karya ba. Sannan a zo da wanda ya fi kowa samun ni'ima a duniya kuma shi ya fi kowa kangare ma Allah, shi kuma a tsoma shi wuta abin da bai kai sakan ba, a tsame shi a ce tunda kake ka taɓa shan wahala ko ka taɓa jin daɗi? Ya ce ma zuqtu lazzatan qat, Allah ban taɓa jin daɗi, ban san wani abu shi daɗi ba. To wannan zai sa ya kamata mu shiga taitayin mu. An nuna mun lokaci, za mu tsaya a nan insha Allah ta'ala. Abinda muka yi daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lada. Abinda muka kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala gafarta mana kuskuren mai gane da mu daidai. Ƴan uwa, kamar yadda kullum ba ma gushewa irin wannan munasaba muna gabatar da addu'o'i na musamman musamman ga ƴan wannan makaranta tamu. Wa ala ra'asihim mai martaba Sarki Nuhu, Allah ya gafarta masa, Allah ya yalwata makwancinsa, Allah ya haskaka masa. Wannan alheri kamar yadda na sha faɗa shine ya wato kafa tubalinsa. To wannan wani abu ne wanda muke cin gajiyarsa, za mu ci gaba iya rayuwarmu, wasu kuma su ɗora bayanmu. To muna masa addu'a Allah ya cika masa ladansa. Duk wanda ya saurara ko a nan ko a nesa, to insha Allah yana da kamasho. Muna fata Allah ya masa kyawun sakamako, Allah ya kula da bayansa ya mata albarka. Allah subhanahu wata'ala ya kare bayansa daga dukkan abin da yake na ba daidai ba. Marigayi Sarkin Gabas Alhaji Abubakar Abdullahi, ɗaya daga cikin 'yan makarantar nan, kun san shi ba sai na faɗa muku ba. Shi ma ma'abucin lizimtan wannan hatta tahajjudi. To kun ga shi man sai dai mu ambato shi mu tuno shi. To shi ma muna masa addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya yalwata makwancinsa, Allah ya haskaka masa kurakuran da ya Allah subhanahu wataala ya yafe masa, Allah ya kula da bayansa ya inganta ta. Sannan ba za mu manta da ɗaya daga cikin manyan 'yan makarantar mu ba, tsohon sa'in Dutse Alhaji Ibrahim Rabilu, wanda kun sani iya rayuwarsa da aka yi ta karatuttukan nan da wahala kaga yayi fashi. To shi ma ba ma mantawa da shi a cikin addu'a, wallahi ba sai a wannan wurin kadai ba. Muna masa addu'a, muna masa addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya kyauta makwancinsa, Allah ya yafe laifukansa, Allah ya kula da bayansa. Babanmu malamin mu Nazir Wakafi, Malam Tijani Badamasi, kun san shi, shi ma imam ne na masallacin nan, wanda ya karantar, ya tarbiyyantar, ya koyar, ya fuskantar. Shi ma sai dai mu tuno shi. Ɗaya daga cikin 'yan majalisin nan, 'yan tahajjudin masallaci, wanda tun yana yi a tsaye shi ma har ya koma akan kujera yake. To shi ma muna addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya cika masa dukkan ladaddakinsa, kuma Allah ya kula da bayansa. Ba ma mantawa da babban kwamanda na masallacin nan Malam Ahmad. Shi ma kun sani lokacin rayuwarsa kullum tahajjudi, tafsiri duk yana nan. To shi ma muna masa addu'a Allah ya yafe laifukansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya haskaka masa, yalwata masa, kuma Allah ya kula da bayansa. Sannan akwai ɗaya daga cikin jagorori, shi ba a ma daɗe sosai ba, Honorable Kadi Bashir, limamin masallaci, ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makaranta, shi ma kun sani Allah ya masa rasuwa. To shi ma muna masa addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Jiyar da ya Allah ya sa ta zamo kafara gare shi, Allah ya kula da bayansa, Allah ya yalwata masa, ya haskaka masa. Sannan babban abokinsa Grand Kadi Isa, wani bawan Allah da muka yi waya ya ce ya lissafa tsakanin su kwana 104, ma'ana daga rasuwar Kadi Bashir zuwa rasuwar Grand Kadi Isa Gantsa kwana 104. Allahu akbar. Allah shi ya san gaibinsa. Nake cewa a lokacin da Kadi ya rasu, da zaka ce masa Grand Kadi kila shekaru 20 zaka ƙara nan gaba, zai ji ka masa mummunan fata. To amma Rabbul Izzati ya kaddara ma ba za a yi rabin shekara ba. To shi ma muna masa addu'a, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya sa jiyar da yayi ta zama kafara gare shi. Akwai ɗansa wanda shi ma aka ce ba shi da lafiya, wanda tare suka kasance a Egypt. To muna yi masa addu'a, Allah subhanahu wataala ya ba shi lafiya wannan yaro nasa, da wasu daga cikin 'ya'yansa da aka ce su ma sun yi hatsari. To wanda suke marasa lafiyan cikin su muna musu addu'a, Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya, Allah shi yaye musu damuwa, Allah ya sa rashin lafiya ta zama kafara a gare su. Akwai dattijo Isa Ahmad Duniya ba hutu, wanda kun sani tun lokacin marigayi sarki, Allah ya ji kansa, masarauta ce take ta so ta ɗauki nauyi, kuma ita ma ta fara ɗaukar nauyi kafin Lawal Kaugama, ko kuwa abin nan bayan Lawal Kaugama. To amma ciyaman Isa Ahmad Duniya ba hutu ya nace sai da fada ta bar masa shi ke ɗaukar nauyin karatun nan. To wallahi wani abin sha'awa, zaka ga wani lokaci ya biya kuɗin program ɗin nan tun kafin lokacin da kusan wata 2, bai so wani ya riga shi. To ya biya wannan kuɗin program da ake sawa a wannan AM ta Jigawa. Muna masa addu'a, Allah ya masa kyakkyawan sakamako, Allah ya bashi lafiya, Allah subhanahu wataala ya ma zuriyarsa albarka. Sannan iyalan marigayi Kadi Bashir, lokacin da yake raye shi yake kujiba kujiba, ko dai a jihunsa, ko shi yake san ya san inda yake nemo kuɗi a ɗauki wannan karatu namu a saka a New World FM. To yanzu da Allah ya karɓe shi bana, sai iyalan gidansa suka ɗauki wannan nauyin. To muna masu addu'a, Allah ya masu kyakkyawan sakamako, Allah ya musu buɗin alkhairi, Allah ya duk mai gidansu ya kyauta makwancinsa. Mutane da yawa suna ɗaukar program ɗin nan, wallahi ban san su ba. Yanzu akwai wanda suke ɗauka a abin nan Freedom, ban ma san su wane ne ba. Akwai wanda suke ɗaukan na gani da ido. To dai wa'annan bayin Allah, Allah ka san su, Allah ka yi musu albarka a dukiyoyinsu, Allah ka faranta zukatansu, Allah subhanahu wata'ala ka biya musu bukatocinsu na alkhairi. Abin da yasa bayin Allah kusan dole waɗannan mu ci gaba da yi musu addu'a. Wato kamar yadda na sha faɗa, karatun nan idan aka yi shi aka tashi ya tsaya iya nan. Amma wallahi daga cikin abin da ke ƙarfafa min gwiwa yana faranta mun, zai yi wahala wuni ɗaya biyu su wuce ban samu kira daga jihar Jigawa, Kaduna, musamman Bauchi. Bauchi yadda ka san a nan muke tafsirin nan. Wallahi abin da ya fi bani sha'awa, Fulani a cikin dokar jeji, wani ma Hausar bata nuna a bakinsa ba, amma za ka je na cewa, "Malam, duk inda muke da rediyo mu wannan darasi baya wuce mu." Tambayoyin addini daga wannan zuwa wannan, wannan abin farin ciki ne. Sakamakon yaɗa wanda yake sa abin ya kai gare su ya zama sun amfana. To wanda suke wannan gudunmuwa, muna fata Allah ya fi mu yaba abin da suke, Allah ya masu kyakkyawan sakamako. Sarki na yanzu wanda ya ɗauki wannan gabara ya ɗora akan abin da mahaifinsa ya ɗora, to muna yi masa addu'a, Allah ya riko da hannunsa, Allah ya riko da hannunsa, kada Allah ya bar shi da iyawarsa ko dabararsa. Allah ya zamo tare da shi, ya kare gabansa da bayansa, Allah ya fahimtar da shi dukkan abin da zamo alkhairi kuma ya bashi ikon yi. Duk abin da zai zama ba daidai ba, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kame hannunsa kuma ya kame hannun mutane daga aikata wannan. Allah ya cika wannan shugabanci nasa da alkhairai da tagomashi ga addinin musulunci da musulmi. Yan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu wataala da yake ta maimaita mana wannan alkhairi. Ba iya mu bace ba, fallaci daga Allah subhanahu wataala. Allah ya ba mu cin gajiya wannan damammaki da yake ba mu. Na sha faɗa muku, daga cikin abin da kullum muke maimaita godiya a wajen Allah, zaka ga lalura ta ɗan adam, dole rashin lafiya zai iya zowa, wata matsala, amma Allah duk sai ya kawar da su irin waɗannan lokutan.
Sai kaga wannan lokacin Allah ya kawo shi da faraga da dama da lafiya da abubuwa za su iya gudana. To wannan falla ce daga Allah subhanahu wataala. Muna roƙonsa subhanahu wataala ya yi mana ainihin gamdakatar, kuma ya sanya abubuwan da muke domin su muke. Ba za mu bar wannan matsayi ba sai mun yi addu'a ta musamman ga babanmu dattijo mai girma Galadima. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya riko da hannayensa. Gaskiya mai girma Galadima, abubuwa da ni na san yana yi wa ɗaliban ilimi a Kano da nan, wallahi ba kaɗan ba ne. Malam Abdul Wahab malaminmu, wataran da muke wa sai ce tsakaninsa da mai girma Galadima wallahi ba godiya bace sai dai addu'a. Yace tagomashinsa ba zai iya lissafa ba a wajensa. Rashin lafiyar da ya kafin azumin ne, ya ce wallahi sai da ya je har sau uku da kansa, kafa da kafa ya je ya duba shi, ya duba shi a gida, ya duba shi a asibiti. To wannan abu da za mu yaba ne a matsayin shekarun da Allah ya bashi da matsayin da Allah ya bashi, yana ɗaukan ɗaliban ilimi, mutane da ya kamata ya kula. To muna masa addu'a, Allah ya faranta masa, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya masa jagora. Da girma Wambai, wanda shi ma muna tare da shi yau da kullum, mun sani akwai surgery da aka yi masa a 'yan watanni da suka wuce. To muna masa addu'a, Allah ya bashi cikakkiyar lafiya, Allah ya sa wannan surgery da aka yi masa ya zamo kafara ne gare shi, kuma Allah ya sa ya zamo ɗaukakar daraja, Allah ya kare shi da lafiya. Duka wanda suke 'yan majalisar sarki gabaki ɗaya a dunkule da hakimansa da dukkan wanda suke taimaka masa, muna musu roƙo Allah ya taimaka musu, Allah ya riko da hannayensu, Allah ya albarka gare su, gare mu gabaki ɗaya. 'Yan uwa da kuke ta ba mu wannan haɗin kai, Allah ya haɗa mu a gidan rahamarsa. Allah ka gafarta mana laifukan mu gabaki ɗaya, Allah ya tsinka yadda mu daidai, ya ba mu ikon aikatawa, ya nuna mana ɓata, ya ba mu ikon nisanta. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم كن لنا عونا ونصيرا. اللهم كن لنا عونا ونصيرا. اللهم كن لنا عونا ونصيرا. اللهم احفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم احفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم احفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وعاف مبتلانا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. اللهم خذ بنواصينا لما تحب وترضى. اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لهم يا رب العالمين. اللهم اهد أولادنا، اللهم سددهم يا رب العالمين. اللهم خذ بنواصيهم لما تحب وترضى. اللهم اجعل لهم من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت بحاجاتنا عليم قدير، فاقضها ويسرها يا رب العالمين. اللهم أنت بحاجاتنا عليم قدير، فاقضها ويسرها يا رب العالمين. اللهم أنت بحاجاتنا عليم قدير، فاقضها ويسرها يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.